Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga cikin abubuwa waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci a kula da su a wannan lokaci na azumin watan Ramadan, akwai kula da falala da matsayin goman ƙarshe na watan Ramadan, al-ashrul awakhir bin Ramadan. Waɗannan kwanaki suna da daraja ƙwarai-ƙwarai da gaske, suna da falala. Shi yasa ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance duk ibadar da yake a cikin Ramadan, to yana daɗa canjawa, ya daɗa ninninka ibadar da yake yi idan goman ƙarshe ta zo. Don haka ne ma yake ƙauracewa gidansa gaba ɗaya, ya dawo masallaci ya tare. Aikin kenan karatun Alƙur'ani, zikiri, faɗakar da mutane har goman nan ya kai ƙarshe da salloli da tahajjud. Ashe yana da kyau musulmi mu yi wa wannan goman ƙarshe shiri na musamman wanda za mu rage bacci, mu tashi iyalanmu, mu kai su masallaci su yi sallah, ko mu tashi mu yi sallah tare da su. Kada dai musulmi ya bari ya yi asarar wannan wato dare da ake nema a goman ƙarshe na watan Ramadan. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan, idan goman ƙarshe suka shiga na Ramadan, manzon Allah yana ɗaure wato janjaminsa, ya ƙara himma da ƙoƙari wajen yawaita salloli da tsawaita ita sallar, wajen yawaita karatun Alƙur'ani da kusantan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma yana bin gida-gida yana tashin iyalinsa su tashi su yi sallah. Ba daidai ba ne azumin nan yana zuwa ƙarshe kuma mutum kasala tana daɗa samun shi. Wannan kuskure ne babba. Mun sha faɗa muna maimaitawa. Ya kamata ka sani in an yi azumin nan da kai fa ba lalle ne baɗi kana nan ba za a yi da kai. Nawa nawa ne muka yi azumin nan bara da su, yanzu bana ba sa nan. Mu ma kuma haka za a ba da labari wata rana, ko mun so ko ba mu so ba, ko mun shirya ko ba mu shirya ba. Wani lokacin sai ka ji kaga ba da mu za a yi azumin ba. So ina ba da shawara kuma muna wa 'yan uwa nasiha a wannan goman ƙarshe a raya masallatai da sallah da karatun Alƙur'ani da zikiri da ibada. Goman a ci moriyarta daranta da rananta. Wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Allah muke roƙo ya ganar da mu. Wallahu alam.